Ranka ya daɗe, mai sauraro ya san da wa ake magana.
Sunana Ibrahim Bello Bayero, kuma ni ne wato president na ita wannan ƙungiya IDIS, Amana Youth Development Support Initiative.
So ranka ya daɗe, ga ka ka zo ofishin Hisba. Ba mu san me ya kawo ka Hisba ba, kuma wasu maganganu aka tattauna dai a taƙaice.
To, mun zo Hisba ne duba da yanayin wani project da za mu fara wanda yake taken wato alleviation of bara in arewacin Najeriya baki ɗaya. To, muna so mu tackling bara na ƙananan yara a arewacin Najeriya. Muka zo mu partnering da wato Hisba a kan wannan project ɗin, kuma ta yadda za mu samu haɗin kansu baki ɗaya domin mu gudu tare mu tsira tare a cikin al'umma.
Ka yi magana kan masu bara a kan titi. To, kamar su waye da waye waɗannan da suke yin bara, kuma da me za a taimake su a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta IDIS da kake magana?
Muna so za mu yara ƙanana, irin yaran da suke under age da ake turo su barace-barace akan titi. Wasu za ka ga daga gidajen iyayensu suke, wasu kuma daga wasu garuruwa ake turo su. To, muna so mu taimake su da sana'o'i da kuma taimako na kayan sawa da wasu abubuwa wanda ya kamata, wanda zai inganta rayuwarsu baki ɗaya.
Ranka ya daɗe, za mu so ka ƙara maimaita mana sunan wannan ƙungiya, mai sauraro zai so ya san wani irin aiki wannan ƙungiyar take yi.
Ita dai wannan ƙungiya, Amana Youth Development Support Initiative of Nigeria, wato tana aiki ne a tsakanin matasa da kuma ƙananan yara domin matasa su samu wato rayuwa ingantacciya da kuma yara ƙanana. Wannan shine wato wasan za mu iya cewa kaɗan daga cikin ayyukan.
To, masha Allah, mun gode. To mai sauraro, kamar yadda kuka ji an tattauna da shi shugaban wannan ƙungiya ta IDIS Nigeria, Ibrahim Bello Bayero. Za an shirya za a yi wani program ne akan taimakawa masu yin bara akan titi waɗanda suna rayuwa ne iyayensu ba sa nan. To, wannan program ɗin an zo ofishin Hisba ne domin a samu goyon baya daga gare su, su ba da shawarwari, kuma a samu a